أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Lahadi, 14 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafi na Masawi'ul Akhlaq wa Atharaha ala al'umma, wato miyagun ɗabi'u da kuma tasirin su ga al'umma, a shafi 23, a anwa al-mabhathu thani, ko mu ce 22, wato darasi na biyu. A mabhathul awwal mun yi shi ne akan al-madkhal, kamar muqaddima. A muqaddima mala ya kawo mana wato matsayin ɗabi'u kyawawa a musulunci da kuma ta'arifi, wato in aka ce masawi'ul akhlaq mai ake nufi, da kuma tushe na wayannan miyagun ɗabi'un da kuma yanayin yadda za a gane su. Sai almabhathu thani shine anwa na masawi'ul khuluqiyya, wato nau'i nau'i na wayannan miyagun ɗabi'u. Na farko mala ya kawo guda huɗu. Ya fara da almasawi'u al-lafziyya, miyagun ɗabi'u wanda ake furtawa da baki da harshe, shi ake kira masawi al-lafziyya, kaman giba, annamimanci, ƙarya, zagi, la'anta, su ne almasawi al-lafziyya. Kuma su suka fi sauƙi, su suka fi yawa, kuma su suka fi hatsari. Shi yasa malam ya fara da su. Zagi da ƙir mutum ya uni har ya kai daga safiya zuwa yammaci bai yi zagi ba, ko bai yi giba ba, ko bai yi annamimanci ba, ko bai la'anta ba. To za ga su ne kamar rayuwa na yau da kullum. Duk inda aka zauna tattaunawa ne akan wani ko wasu ko wasu abubuwa dai haka, ko ƙarya ya zama ruwan dare. A waya, kana ina ne? A ganan na kawo kasu, alhali yana anguwan sarki. Duka waɗannan kaga ba a lissafa su a cikin abun nan. Ga nan yanzu minti 5 sai minti 10 bai iso ba. Ga duka da lafazi ake yin su, sun fi sauƙi, sun fi yawa, sa'an nan sun fi hatsari. Shi yasa sai mala ya fara su. Sai almasawi as-sam'iyya basariya, sai kuma na ji da gani. Ji shine sauraron waƙe-waƙe da abubuwan banza da kuma kallo abin da Allah maɗauki sarki ya hana. Sai almasawi al'amaliya alfi'iliya, sai wanda ake yin su a aikace, kamar misali abin da ya shafi yanka ba don Allah ba, wasu aiki dai wanda mutum da aiki ake yin su, su fi'iliya. Sai alƙalbiya, wanda yake na ƙudurtawa, kamar su munafunci, su hassada, su girman kai, duka su ma suna a ciki ɗaya bayan ɗaya. To malam sai ya fara mana da almasawi al-lafziya. Masawi al-khuluqiyya shine tata'addadu al-masawi al-khuluqiyya wa tatanawwa'u bihasbi naw'iha. Suna nan da yawa daban-daban gwargwadon yadda kowane yake, wa bihasbi masadiriha, da kuma gwargwadon kowane inda yake fitowa. Wani ta lafazi kawai, wani da hannu ne, wani kuma da ji, wani da gani, wani a aikace ake yinsa. Shine hasbi masadiriha. Masdar shine source ɗin kowane. In aka yi zagi, source ɗinsa shine harshe. In aka yi duka, source ɗinsa shine hannu. Idan aka ji mummunan abu, source ɗinsa shine kunne. To shine masadir ɗin kenan. Wa fadahatiha, kuma da girman abun shi magana, wa uqubatiha, da kuma uquban da Allah maɗauki sarki ya ɗora ma wa'annan a shi wannan ɗabi'a ɗin. Wa li kafaratiha, saboda kuma yawansu, saboda yawan wa'annan ɗabi'u miyagu, yas'abu an yalumma biha sifrun wahidun, wato zai yi wahala a ce littafi ɗaya tattaro su, sai dai a ɗauki kawai wasu daga ciki a sa a littafi, wani littafi na gaba kuma ya sa wasu.
Kowane wato ba a iya samun littafi ɗaya da tattaro su. Walidhalika fa innahu min al-munasib, malashi yana daga abin da ya kamata a nan, fi hadha al-maqami, a wannan wurin, wa ma'a hadha al-kitab, tare da wannan littafi, an tu'khadha namazij minha, mu ɗauki ɗan kaman a cikin aka namazij, kaman misali daga cikin wa'annan ɗabi'un, wifqal qiyami at-taliya, gwargwado wa'annan ɗabi'un da malam zai ambato mana, wa bihasbi masadirha, da kuma gwargwadon tucin kowane, kamar inda yake fitowa. Wa hiya wallati hiya, ga sunan: almasawi al-lafziyya, almasawi as-sam'iyya al-basariyya, almasawi al-amaliyya al-fi'liyya, almasawi al-qalbiyya. Awwalan almasawi al-lafziyya, mala ya fara da na lafazi wanda yake fitowa daga baki. Wa yuqsida biha almasawi allati yantiqu yatalaffazu biha al-lisan. Abinda ake nufi shine miyagun ɗabi'u da harshe zai furushi yayi lafazi da su. Alladhi qala anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazilu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriqi, a wata riwaya ma bayna al-mashriqi wal maghrib, a wata riwaya innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yulqi biha ko laha balan, ba zai kawo wannan kalman da ya furta a tunaninsa ba. Inda za a tambaye shi misali a yau, wace kalma ko wani aiki kai da kake tunani laifi ne da ya kamata da daddare ka sulhunta, ka nemi tuba daga wannan laifin, bai kawo wannan kalman. An yi ta kawai an wuce nan, shi kenan, bai taɓa tunawa da shi ne. La yulqi laha balan ko la ya tabayyanu ma ya tabayyanu fiha. Amma wannan kalman ta kasance a wata riwaya min sakhadillahi, tana tattare da hushin Allah. Kila ya taɓa mutuncin wani ne, ko giba, ko zagi, ko annamimanci, ko la'anta, tana tattare da hushin Allah. Yazilu biha fi nari ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib, zai fada a wutan nisan da zurfin wutan kaman tsakanin gabas da yamma. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauka a wuta 70 kharifan, shekara 70 yana tafiya bai kai mazauninsa a wuta ba. Iya gangara, kasun ba abin da ya fi sauri akan ka jefa abu ya gangara ko? To wannan duk saurin sai mutum ya shekara 70 bai kai mazauninsa a wuta ba. To kaga fitowa zai yi wahala, gangara kawai in an jefa mutum a ciki. Ya zilu bi hafin na 70 kharifan, yana tafiya a ciki kafi ya kai mazauninsa. Kaga abun yana da hatsari kenan. Shi yasa harshe babban abu ne da ya kamata mutum ya kiyaye, amma kuma ya zama mana kamar wani abu kawai. Za a ga yadda mutane suke sakin harshensu, wasu su ɗauka abun wai wasa ne, a yi dariya kawai. Ga mutum an ɗauke shi bidiyo yana zagi, yana la'anta, wani ya taɓo malamai, wani ya taɓo shugabanni, wani ya taɓo kowa ma bai kuɓuta ba. Kawai suna gani wai a yi dariya, sai a yi ta yaɗawa a social media. Wani da na ya fi hatsari da na gani, wani an kawo masa yana cin shinkafa da ɗan kifi ga Coca-Cola, yana cewa wannan tsinanniyar shinkafan, ana ta dariya da ga ɗan wata shinkafa tsinanniya da ɗan kifi da Coca-Cola, kuma yana ci, ya tsine ma abincin da zai ci. Ka duba rashin jahilci da rashin hankali. Dabba, annabi sallallahu alaihi wasallam aka tsine mata, ce koranta ake, a riba ta da dabbobin da ake tare da su. To abincin da zaka sa shine lafiyanka, shine kake tsine mawa, wai kana dariya. Abun tausayi in har al'umma ta kai irin wannan yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku tsine ma kawunanku, kada ku tsine ma iyalanku, kada ku tsine ma dukiyanku. To shi yana cin abinci yana tsine ma abincin, kamar ya tsine ma kansa kenan fa. Allah ya tsare mu. To duka waɗannan masawi na lafziya. To annabi sallallahu alaihi wasallam mutum zai faɗi kalma, kalman nan da ba zai iya ma tunawa da ita ba inda za a tambaye shi, amma zai fada a jahannama da wannan kalman din a cikin wuta tsakanin gabas da yamma nisan abun. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sake faɗi: wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasa'ida alsinatihim. A wannan hadisi, hadisi ne mai tsawo, ina gani gara mu karanta hadisin in muna so mu gane hatsarin harshe ga mutum. Hadisi ne mai tsawo, hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, ce suna tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai ya kasance tare da annabi a wannan tafiyan. Kasun sahabbai Dama suke nema su gan su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi amfani da wannan daman, sai ya yi tambaya ce, ya Rasulallah, ba ni labari game da kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, sai ya riƙe, sai ya haddace. Hadisi yana da tsawo wanda Imam Ahmad ya ruwaito hadisi. Ga hadisi yadda yake ce, in ji Mu'adh bin Jabal ce, kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yawman qariban minhu. Wata rana mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a tafiya. Fa asbahatu qari yawman qariban minhu. A cikin tafiyan na wata rana sai gani na kwanta kusa da Annabi, mu waye gari ina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa nahanu Nasiru, gashi nan muna tafiya kuma gani gashi. E fa qultu ya nabi Allah, sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni anin nari. Ba ni labari da aikin da zan yi wanda zai shigar da ni aljanna kuma ya nisantar da ni daga wuta. Ku ji wannan kalmar, aikin da zai shigar da aljanna kuma ya nisantar da mutum daga ina? Daga wuta. Kai da jin wannan kasun tambaya ne mai girma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa, wato shi Mu'azu kenan, qala laqad sa'alta an azimin, kai tambaya mai girma ya kai Mu'az. Sai ce walakin, sai dai, wa innahu la yasirun ala ma yassarahu Allah alaihi. Wannan tambayan naka abu ne mai sauƙi, amma ga wanda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mawa. Mai Annabi zai gaya masa? Yace to in kana so aikin da zai shigar da kai aljanna ya nisantar da kai daga wuta, to ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Kaga abu na farko kenan, tauhidi. Ka zai da tauhidi, ka nisan shirka. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka tabbatar da wannan kalman, ka aiwatar da ita a rayuwanka, shine ma'anansa kenan. Sai kuma tuqimu salata, ka zaida sallah, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka, wa tasumu ramadana, kai azumin watan Ramadana, wa tahujjul baita, kai azum, ka ziyarci ɗakin Ka'aba Allah, ka je kai aikin hajji. Kaga nan arkanul Islam guda nawa? Guda biyar sun fito a nan wurin. Kaga abu ne mai girma dai har yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake thumma qala ala adulluka ala abwabil khair, bazan nuna maka kofofin alkhairi ba wanda yin su zai kai ka zuwa ga aljanna kuma zai nisantar da kai zuwa daga wuta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to ka sani fa as-sawmu junna. Yanzu nan azumi ba wai na farali ba, na nafila. Ka sani as-sawmu junna, azumi kariya ce, kariya ne daga wuta. Aljunnatu shine kariya, abin da mutum zai kare kansa daga abu. Sai ce was sadaqatu tutfi'ul khati'a, sadaka kuma tana kankare zunubai. Kenan yana kai sadaka domin ka samu kankare zunubai wanda za su saka shiga aljanna. Wa salatu rajuli fi jawfil layli, sa'an nan kuma sallan dare, a tsakiyar dare mutum ya tashi ya sallah, shi ma yana kankare zunubai. Sai Annabi ya karanta wannan aya da ke suratul Sajada, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, har ya kai jaza'an bima kanu ya'malun. Sai ce wannan aya sai karanta domin wato Allah ya faɗi mazaje da suke sallah cikin dare, shi sasanninsu sun bar gadajensu suna ganawa da ubangijinsu. Allah ce to zai ba su abin da tunaninsu bai taɓa tunawa ba, ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba a aljanna, sakamakon abin da suka yi na sallan dare. Kenan gaci nan zai yi sallan dare. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya masa, ala ukhbiruka bi ra'sil amri, kana so in gaya ma kololuwan abun da zai kai ka aljanna? Mu'azu ce eh, ka gaya mun. Ce wa umudihi wa zirwatihi, da kuma ginshiki da kuma tozon abun. Fa qultu bala ya Rasulullah, gaya mu ya manzon Allah. Qala ra'sul amri al-islam. An dawo arkanul Islam kuma kenan, shine kololuwa. Wa umuduhu as-sala, ginshiki kuma ita ce sallah, kamar yadda shi as-salatu imaduddin. Wa zirwatu sanamihi al-jihad, kololuwan da za ka yi ka samu lada to akwai jihadi a ciki. Thumma qala, sai Annabi ke gaya wa Mu'az, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kulli. Wannan shine muhallu shahid dinmu.
Shin ba zan baka labari da abun da ke shine ke mallake da waɗannan abubuwan? Za ka iya yin waɗannan abubuwa gaba ɗaya, in ba ka yi abun da zan gaya maka ba sai ya rusa maka su gaba ɗaya. Shine bi malakihi kenan, wanda yake shine ginshiƙi, tushe na wannan abun, shi ke zai iya ka yi aikin lada ka same shi, ko kuma ka yi aikin lada ka rasa in baka kiyaye wannan abun ba. Sai Mu'azu yake faɗi, bala ya nabi Allah. Fa qultu lahu bala, gaya mu ya Rasulullah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko bala, fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya riƙe harshensa, na harshensa, sai kuffa alaika hadha, sai ka kame wannan, ka kame mai wannan harshen. Fa qultu ya Rasulullah, duk abin da sahabi bai gane ba ba zai shiru ba, zai yi tambaya. Tun da harshe ake magana, ta ya za a kama abun magana kenan? Kada a yi magana ko menene ko kuma ya sai ce fa qultu ya Rasulullah wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, yanzu ana kama mu da abin da muke magana da yau da kullum, bi mana da harshe kenan. Qala fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, thakilatka ummuka ya Mu'adhu, uwarka ta yi barinka ya kai Mu'adhu. Ka duba kalmar da annabi ya gaya ma Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu, sahabi da annabi sallallahu alaihi wasallam shi mafi sanin halal da haram shine Mu'azu bin Jabal. Amma saboda girman abun da ya tambaya bai sani ba, annabi shi thaqilat ka ummuka. Kalma ne da Laraba suke amfani da ita saboda nuna ma mutum abun da yake mai girma. Thaqilat ka ummuka ya Mu'azu. Wa hal yakubbu nasa, shine hadisin mu kenan, mun kawo akan iya inda malam ya kawo mana kalma. Wa hal yakubbu nasa fi nari ala wujuhihim, cin akwai abin da ke kifar da mutane a wuta ta fuskokinsu? Aw qala ala manakhirihim, ko ta sasanninsu, illa hasaidu alsinatin, face abin da harusansu suka girbo musu. Ka kenan baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kalimatu shahada, sallah, zakka, azumi, aikin hajji, jihadi, azumin nafila, sallolin dare, jin duk ayyukan alkhairi. Sai ce to akwai abin da duk abin da waɗannan abubuwa in baka kiyaye wannan bai ma'ana wancan kaman ba su da amfani kenan. Shine malaki zalika kenan, shi ke mallakan su, zai ka samu ladan su ko kuma ka zama wani kake ma aiki ka biya. In muna so muna iya komawa hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Muslim, da annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambayan sahabbai, atadaruna manil muflis, ko kun san kowaye hasararre? Suka ce wanda bai da kobo, wanda bai da dinari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba haka ba ne. Mutumin da ya zo bi salatin wa siyamin wa sai da annabi ya duk ayyukan alkhairi, amma qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha. Kaga daga ciki akwai ashatum wanda ake yi mai da harshe, akwai alqazaf wanda ake yi mai da harshe, akwai akal laham, cin nama mutane wanda ake yi da harshe. Ce to zai je a ranar alkiyama ya riga ya yi ayyukan alkhairi, shine bi malaki zalika kenan. Sai ɗaya ko annabi sallallahu alaihi wasallam fa yu'khadhu min salatihi fa yu'da hadha min siyamihi, sai ɗauko sallah sai a biya wannan, a ɗauko azumi a biya wannan, a ɗauko jihadi a biya wannan. In aka gama da ayyukansa gaba ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba su ƙare ba suna layi har yanzu, sai a ɗauko zunubansu sai a lafta masa, sai a ingiza shi wuta. Me jawo masa? Na harshe na cikin abubuwan da suka jawo masa. Kaga kenan abin da muke wannan hadisi ke nuna mana, mutum in bai kiyaye harshensa ba sai zama wasu yake ma wahala kawai, wasu yake ma aiki. Gara ka haɗu da mutum ka gaya masa magana a gabansa, mummunan magana, in ma da kuwa za ka yi ku dahu daga nan a zo a riba, a riba a yafe ma juna, an wuce nan shi kenan. Da ka koma gefe ka yi ta cin naman mutane kana zage wannan, kamar mutum yana tara ma mutane ayyuka ne, amma wannan an yi shi an wuce nan. An gane abin da nake nufi? Ba ina nufin a yi ta faɗa ba fa. Abin da ke nufi, da ka je gefe ka dinga zagin mutane, kana aibanta wannan, kana zagin wannan, kana faɗin aikin wannan mugu kaza kaza, to gara a yi wannan. Kaga da ayi nan dole za a shiga tsakani. Ai wannan ba a shiga, ba a ganin shi laifi ne, mu ba a shiga tsakani. In an shiga tsakani a ba mai laifi laifinsa, a zuwa shi ai yafe, a zauna, assalamu alaikum, daga nan an ƙara gaba. Kaga ba laifi a gaban Allah mutum. Amma da wannan sai ya dinga zuwa yana tunani yana ibada, yana ibada, alhali mutane yake mawa Ibada. Saboda wannan harshen da muke rainawa, da muke gani aikinsa kawai soki wannan, zagi wannan, yi ma wannan kaza, yi ma wannan kaza. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana wannan, wato na kawo hadisin gaba ɗayansa domin mu gane girman aikin harshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a nan hadisi kenan, wato cin me yake iya ke sa mutane a wuta in ba harshe ba? Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya sa mu gane. Kuma irin waɗannan abubuwa mutane da yawa, mutum sai ka gane wannan hatsarin da ke gaba. Shi yasa da wani ya kawo maka magana akan wani, kai zo ka dinga kubansa, ko da kana ga ka san wancan abun da wanda yake gaya maka kan wani gaskiya ne, ka yi ƙoƙari ka kare shi to the end, kai abun da za ka iya yi. Amma mutanen mu za ka ga nema ma suke yi a kawo musu laifin wani. Da ya kawo sai kai ma ka sai ka ƙara masa, da ya kawo sai shi ni ma ina da ƙari. Shi ke nasa ita cin namun mutane, ita cin namun mutane. Da ƙarshe sai ya bayyana kila ma abin da ake magana kai ba haka yake ba. To kuma ba za a iya zuwa a nemi yafiya ba. Shine hatsarin abun. Da ma za a yi ƙoƙari in aka iri wannan ji a nemi yafiya, to kaga shikenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yi ƙoƙari a nemi yafiya, a mai da haƙƙi kafin ranar da ya zo la dirhama wala dinara, innamal hasanatu abis sayyi'at. A ranar ayyukan salloli ne kawai da azumi za a ɗebi na wanda ya yi a ba a biya wanda ya ci ma mutunci, ko kuma a sayyi'ati, miyagu na wancan ɗin a ɗauko a lafta masa. Shi yasa wata rana mukan ce wata rana jagororin da muke gani ko masu kuɗi da ake gani ana ta zagi, wata rana sai mutum in ba haka ba sai ya yi 2-0, su ci duniya kuma su ci me lahira. Domin abun mamaki sai ka ga talakawa sun ɗauka su zagin shugaba kawai kaman haka ne Allah ya yi su don su yi ta zagin jagorori. Ba sa tunani wannan zagin kawai zai sa su su shiga aljanna su koma abin nan, wato su zai zama masu wahala guda biyu, ga ta duniya ga ta lahira. Saboda haka mutum ya zama yana da wayo, yana kuma da imanin da zai sa ko da kana so ka yi magana da zai hana ka magana. Musamman kullum ina faɗa akan abin da shafi wani mutuncin wani. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishi mutum sharri ya dinga wulaƙanta dan uwansa musulmi. Mai wulaƙanta dan uwansa musulmi? Miyagun kalmomi ga dan uwanka musulmi. Zagi na ciki, la'anta na ciki, giba na ciki, duka muna na zato duka suna nan a ciki duka. Saboda haka mu dinga kiyayewa, mu san abin da ya kamata wato mu yi akan wannan. To wannan kenan. Kaga mala ce fa kullu kalimatin yatalaffazu biha almar'u tuktabu lahu aw alaihi. Duk wata kalman da mutum zai furta, tuktabu lahu, za a rubuta masa ladan wannan kalman, shine ma'anar lahu, aw alaihi, ko kuma zunubin wannan kalman. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu nasin yaghdu, ko ya ce akwai wanda bayi'u nafsahu famubiquha. To kowane in ma ya zama an ka laka au alaika. Idan ya zama laka, lada ne kenan. In ya zama alaika, zunubi. To shine duk wani lafazin da mutum zai furta, ko dai ya zama alhairi ne, a rubuta masa ladansa, ko sabanin alhairi ne, sa'an nan kuma a rubuta zunubi. Shine lahu au alaihi. Shi yasa Allah yake faɗi, qala ta'ala: ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da zai fito a bakin mutum face mala'ika yana nan yana halarce, zai rubuta wannan kalman, kuma mutum zai accounting akan wannan kalman a ranar alkiyama. Kaga kenan mu dinga cika takaddunmu mai da alkhairi. Shi yasa Annabi sai ya ba mu ka'ida: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutum ya riƙe wannan ka'ida ya huta kenan. Duk wanda ya imani da Allah to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Kaga in ba alkhairi ba, ka yi shiru, ba ruwanka. In alkhairi ne sai ka faɗa, sai ka samu mai lada. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce duk wata kalma akan wannan ayan da mutum ya furta za a rubuta ta alkhairi, sai a sa shi a takaddunsa na alkhairi. Shine inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyin kitabun marqum yashhadu al muqarrabun. Sai na sharri sai a sashi a littafinsa na sharri, inna kitabal fujjar lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum, sai a sa a nan. Ce wanda ba alkhairi ba, ba sharri ba, kaman ka ce ma wani zo.
Ka tafi, na ci abinci, na sha abin sha, na yi kaza. Kaga wannan ba sharri ba, ba alkhairi ba. Sai su kuma sai a rubuta su. Sai gaba ɗaya a ranar Litinin ko ranar Alhamis sai a tattara, sai a gaban Allah. Shikenan, sai na alkhairin nan sai a sashi a wancan littafin wanda za a rubuta ayyukan mutane. Na sharri sai a sa su a wancan. Ce wanda ba alkhairi ba, ba sharri ba, ce sai a share. Shine yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Wanda duk ba wannan ba, shi daga nan sai a share. Bayan su mala'iku duk abin da mutum ya furta za a kai ma Allah. To dama wanda ake hisabi imma shar alkhairi wa imma sharri. Wanda kuma zo tashi yi kaza, kaga wannan ba alkhairi ba, to ba sharri ba, ba kuma alkhairi ba, shine yamhu Allah, shi sai a share sai shi wannan ba hisabi a kansu. To ka kenan duk kalmar da mutum ya furta sai ya sani a wani nau'i take. Ta alkhairi ne sai ci gaba da yin ta, ta sharri ne sai ƙoƙari ya kame. Da kuma wannan din da ta ita ba sharri ba, ba alkhairi ba, ita babu hisabi a kanta. To mu kiyaye abin da za mu faɗa. Shine Allah ke faɗi: ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Wa afatul lisani al-lafziyya kathiratun. Mala ce wato nau'i, wato afat, aibubbuka na harshe suna da yawa, suna nan daban-daban, kuma kathiratun, suna da yawa. Min abraziha ma ya'ti, daga cikin manya-manyan ga abin da mala ce ga sunan masu zuwa. Akwai alghiba, shine babba a aikin harshe. Ya wanda za ka tambaya mutum nawa kai magana a kansu a bayansu, mutum ba zai iya gididdigewa ba. Alghiba, a mutane ina gani suna akwai abubuwa guda biyu, ban san yanayin yadda muka fahimce su ba, sai ga mutane suna fahimtar su ta wani ɓangare. Shi yasa in kai ƙoƙari ka yi ma mutum nasiha akan zagin wani, musamman shugaba da bai yi abin da bai kamata ba, shi sai ya ɗauka haƙƙinsa ne ya zage shi sun da bai yi abin da ya kamata ba. Ba san meye ma'anan definition ɗin giba ba, ainihin tarifin giba da kuma ta'arifin kalma ta abin nan istikhara. Mutane da yawa waɗannan abubuwa yana musu duhu, yana shige musu duhu. Sai ka ɗauka giba, ka zo ka zauna kawai ka ƙirƙiri abu ka gaya ma mutum. Misali, baya sata, ka ce yana sata, mutane sai suka ɗauka shi ne giba. A'a, yana sata. A zo a kafa hira a yi ta bayani akan wani yana sata, wani yana sata, shine ma'anan giba. Yana yin fa.
Saboda haka me a mafita? Ko da yana sata, in dai ba wannan maganan da za ka yi ba wanda za ka yi masa nasiha ne ko zai yi amfani ana shi sata, to yin ta bai da wani amfani. Duk abin da maganan ba zai gyara ba, to rashin yin ta shi ya fi zaman lafiya ga ko shi mutumin mai faɗan da kuma shi wanda za a gaya mawan da masu sauraron. Wasu maganganu kada ka ji su ma ya fi maka alhairi, domin waɗannan maganganu da suke fitowa su ne suke shiga zukata sosai, mutane su dinga aiwatar da su a aikace. An fahimci abun? To saboda haka giba mai ma'anansa shine giba. Gashi nan malam zai yi mana bayani giba, sai mu zo mu karanta hadisin da yake bayani akan giba domin fahimci meye ma'anan giba. Al-ma'ana al-lughawi, wato dalalatul lafziya lil giba, yanayin lafazin, ma'anonin giba na lafazi. Insanu ghairahu shine mutum ya ambaci waninsa, bima fihi, akan abin da yake kai, min aibin, na aibi, min ghairi an ahwaja ila zikrihi, ba tare da ya buƙatu ya ambaci wannan aibin ba. Akwai lokacin da yake mutum zai buƙatu ya ambaci wannan aibin. Misali, za a ba shi mata, an zo wurinka, kason mai saki ko mai dukan mata ne. Ai dukan mata aibi ne ko saki aibi ne, mutum ya yi ta aure saki, aure saki. To sai aka zo aka nemi, ana neman kai ka san wane? Mun san abokinka ne, makwabcinka ne, kun daɗe da shi, muna so mu san ya mu'amalansa da mata, ya zo neman yarinya a gidanmu. To sai ka ce, to gaskiya fa mun yi ta raba faɗa, yana dukan matansa a nan so ɗaya, so biyu,
su ya fi a ƙirga. Kaga wannan aibi ne ka faɗa.
Amma ana buƙatan a nan wurin ka faɗe shi, shine ka ambaci wannan ba irin wannan yanayi ba. Ka je majalisi ce kai a yau mun yi tare ba faɗa, me ya faru? Ce wani makwabcinmu ne dukan mata yake yi haka kawai a cikin abokan hira. To kaga wannan ba a buƙata a nan. To wannan shi ake kira giba. Ko da ya duka din, ko aka ganka da wani tabo, me ya faru? Ce wani abokina ne wajen rabon yana dukan matansa ne ma sanda ya faɗa mun nan. Kaga baya ba amfani a nan. Suka ce kawai a'a ƙofa ne ko wani abu a wuce wurin shi kenan. Amma idan tambaya inda ake buƙata shine mala ya kawo mana nan mu gane mutum ya faɗi aibin mutum ba tare da bukatuwan faɗin aibin ba, inda faɗin zai yi amfani. Kaga nan in wajen neman aure faɗi zai yi mai, domin kada a ɗauki ɗiyar mutane a kai shi inda za ta wahala ita dukanta, to nan sai a faɗa. To in ba a irin wannan yanayi ba, ba amfani ambaton yana kaza yana kaza yana kaza. Shine ma'anan nan na lafazi kenan. A in aka ce al-ghibatu lughatan, to ta wannan shine haƙiƙa faɗin aibin mutum ba tare da buƙatuwan faɗinsa ba.
Shine ma'anan giba a lugha kenan. Amma a istilahi na shari'a, mai littafi sai ya kawo mana hadisi, shine wato mai sunansa miza na Ahlus sunna wal jama'a. Idan akwai ta'arifi na shari'a a hadisi ko aya, ba sa zuwa wani ta'arifi na daban. Sai kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine laqad waddahat as-sunna an-nabawi. Kaga na al-ma'na al-istilahi, laqad waddahat as-sunna an-nabawiyya al-ma'na ash-shar'i lil ghiba. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaya mana ma'anan giba istilahan ko ma'anan giba a shari'a, kama ja'a fil hadithin nabawi, kama yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, da yake Annabi ke faɗi: atadaruna mal ghiba? Ko kun san menene giba? Yana tambayan sahabbai radiyallahu anhum. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sahabbai su ne wannan shine a ƙa'ida nasu. Idan lokacin da aka tambaye su, Annabi ya tambaye su abu, to da yawa sukan ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da Annabi su suka fi sani, saboda a lokacin suna tare da Annabi. Amma yanzu da a tambayi mutum, mutum bai ce Allahu wa rasuluhu, sai Allahu a'lamu. Shikenan, ka san kaza, sai ka ce Allahu a'lamu, baka ce Allahu wa rasuluhu, domin su a lokacin suna tare da Annabi kuma ya sani, shi yasa yake tambaya, zai ba su mai labari. Shi yasa a nan sai Annabi ce to ga giba. Qala dhikruka akhaka bima yakrahu. Giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da bai so ya ji a wurin kana ambatonsa da shi. Ambaton dan uwa akan abin da yake ƙin ka faɗa a gabansa. Ƙila sai suke tambaya sahabbai, afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ba ni labari ya Rasulullahi, idan shi dan uwa nan yana aikata wannan abun da na ambata a kansa fa da bai so ya ji. Qala in kana fihi ma taqulu faqad ibtabta. Ce idan har ya zama abun da kake faɗin a kansa haka ɗin ne, to shine giban. Shine me? Giban. Yayi kaza ɗin ka zo kana ambato kuma bai so ya ji wannan abun, to shine ma'anan giba, ba wani ba. Saɓanin wannan in bai yi ba, to ga yadda Annabi ke faɗi: wa in lam yakun fihi, idan kuma abin da kake faɗi ba haka yake ba, to faqad bahatta, shine buhutan kenan, ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina masa. Ka ganin laifi guda biyu kenan, laifin ƙarya da kuma laifin giba. Kowane yana buƙatan tuba ta musamman. Mutum ya tuba ya yi giba ga ɗan uwansa, ya je ya nemi yafiyansa, sannan ya tuban ma Allah kuma ya yi ƙarya, sannan kuma ya je ya gaya masa wannan abun da ya faɗa, ya gaya ma mutanen da ya gaya musu ƙarya yake masa. Kaga abun yana da wahala. To kaga kenan idan mutum ya yi abu aka zo ana ambaton abun da ya yi ba da niyan gyara ba, ba wata maslaha ba, to shine ma'anan me? Giba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta'arifin giba. Kenan sai mu kiyaye mu san menene giba kuma menene ba giba ba. A lokacin malam zai kawo mana wuraren da in ka faɗa babu laifi, kamar yadda ya faɗa a ta'arifi, shine mai ka ambaci mutum min aibi min gairi an ahwaja ila zikirhi. Idan akwai ihtiyaj, buƙatuwa na a faɗa, to nan sai a faɗa. Wannan kuma ya tashi daga giba zuwa abin da ake nufi da nasiha. Akwai annushu,
In aka neme ka ka faɗi wani abu, misali mutum za a bashi wani matsayi, wanda zai bashi ɗin da ragaman ke hannunsa ya zo neman shawara, to nan kana da dama ka faɗi ga yanayinsa, ga yanayinsa. Nan ba giba ba ne, an nushu kenan. In ya ƙi ya bashi, to kai ka sauƙi nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka. Idan bai bashi ba, ka taimaka ma al'umma da shi kansa da kuma shi wanda za a ba ɗi mai je ta ɗiban laifi yana ɗora ma kansa, sai aka nisantar da shi daga wannan saboda nasihan da kai. Wannan shine annusu, nan ake iya faɗi. Wal ghibatu ta'ani dhikrul mar'i bima yakrahu, shine a ambata a mutum ga abin da mutum baya so ya je ke ƙi, sawa'un kana fi badani shakhsi, wannan abun da ba a so mutum bai so ji a jikinsa ne, au dinihi, ko a addininsa. Ka duba fa, ko sallah ne baya yi, in ba babin nasiha ba a zo ka zo ka gaya mutane wani baya sallah. Domin ka gaya ma wani baya sallah, ka naƙasa wancan mutumin. Kuma ba wai don ya gyara, don ya je ya same shi masa nasiha, amma in ka san yana jin maganansa, kamar misali uba da ɗa, ka je ka samu uba, a wani fa, saboda ka san muna maƙwabtaka, kai abokina ne, duk abin da na ga abin da yake ba mai kyau ba, haƙƙina ne, akwai babul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. A ɗanka mun zauna da shi a hostel na tsawon semester gaba ɗaya, gaskiya tun da muka zauna na ga baya sallah. Saboda ka na zo in same ka in gaya maka a matsayin uba kaɗan yadda za ka yi ka jawo shi domin ka masa nasiha. Wannan kaga ka faɗi wanda zai iya jawo ce masa faɗa ya masa nasiha, za a sai gyara. Ko kuma an biya kuɗin makarantan, an tura shi makaranta, kuna tare baya zuwa aji. Kaga nan ma haƙƙi ne ka zo ka samu wanda yake biya masa kuɗin makarantar nan, shefa wanin nan fa mun zauna da shi semester ko so ɗaya bai taɓa shiga aji ba. To ka taimaka ma shi wanda yake biya mai, zai jawo shi domin sunan zai gyara. Amma haka kawai ka je wajen abokanai ko wurin hira ko wajen wasu mutane kana faɗa ba tare da wannan da kake faɗa ba yana da wani tasiri akan wancan, to wannan sunansa me? Giba. Shine ko da a addinin sa ne, ko da a addini bai sallah, kada ka ɗauka nasiha ne, nan ba nasiha ba ne. Nan aka ana kiran shi at-tashhir. Tashhir shine ka zo ka faɗi aibin mutum a gaban al'umma ba tare da nufin a gyara masa ba. Ka ai ka tozarta shi, kowa zai kalle shi da wannan, kuma ba gyara za a yi ba. To kaga ka ɗan down menene credit ɗinsa a gaban al'umma, wanda kuma bai da wani fa'ida. Kai baka fa'idantu ba tunda bai gyara ba, shi kansa bai fa'idantu ba. Wanda ya ji ya ji ne kawai domin ya ƙara zuba a idanunsa. Kaga shi kenan abin da ka yi kenan, ka zubar da mutuncinsa a gaban al'umma. To wannan mutuncin shine Allah zai nema a ranar lahira nashi da ka zubar, ko da ya yi wannan abun. An fahimci abun? Wannan mutuncin da aka zubar masa shine za a biya shi a ranar alkiyama, ko da ya yi wannan abun. Sai ya zama kila laifin ɗin na wancan abun da ya yi, to kai ne za ka biya shi. An gane abun? Da fata an gane. Laifin na da ya yi ɗin da ake gani aibi ne, aka zo aka faɗa a gaban al'umma, ba an downgrading ɗinsa ba, to shi wannan da ya faɗa ɗin ne shine zai biya shi shi a ranar kiyama. Kila 50 ne na zunubin, sai ɗebo 50 na sallolin ladansa sai a bashi. Saboda ka zubar da mutuncinsa a gaban al'umma ba da niyan a gyara shi ba. So abu ne wanda yake yana da hatsari. Shi yasa littafin da Malam Abdallah yake karanta mana a nan da asubahi aka kiran shi fakihatul majalis, wato apple, kayan marmari na wurin zama. Shine giba, ta zama kaman kayan marmari. Ba ka taɓa samun mutum uku suna zaune alhali za ga suna cin wannan apple ɗin, misali suna giban wani. To abu ne yake da hatsari mai girma. Saboda haka mu dinga kiyayewa, addini ya zama yana da control tare da ayyukan mutum da maganganunsa da jinsa da kunnuwansa, ya zama imaninsa shi ke controlling ɗinsa. Ko da ka ji wani mummunan abu ga wani, ka iya iya ƙoƙari ka ɓoye wannan abu, ya zama daga kai sai Allah. To shi kuma Allah zai kalli wannan sai ya suturta ka kai ma. Za ka ga hatsarin keta alfarman wani a wa'annan maganganun da malam zai kawo mana a nan. Na'am, ko a addininsa ko a duniyansa, shine audini, wato ambaton mutum da abin da baya so ya ji an ambata Ga shi a jikinsa abun yake, ko a jikinsa, ko a addininsa, ko a duniyansa, ko a ransa, ko a ɗabi'ansa, ko a dukiyansa, ko a ‘'ya'yansa, ko a matansa, ko a khadiminsa, ko a ayyukansa na yau da kullum. Shine harakatuhu, harakokinsa na yau da kullum, a shine haraka. Au dalaqatuhu, ko kuma sakin fuskansa, au ubusatuhu, ko ɗaure fuskansa. Kaga duk wannan abubuwa ka ambaci mutum abin da ba su, au gairi zalika mimma ya ta'allaqu bihi, da abin da duk abin da yake rataye da wannan muke tare da wannan mutumin, amma ka ambace shi zikira su'in, mummunan ambato, ba yabo ba. In yabo ne wannan ba matsala, in ba kana yabonsa domin ya zama ɗan riya ba. Yabo shi duk wani aikin alhairi baka buƙatar sai ka nemi izinin mutum, za ka iya faɗan inda za a ga darajansa ka ɗaga shi, haka ake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun mamaki, duk wani sahabi sai da Annabi ya faɗi wata kalma da wannan kalman kawai ta ishe shi ya zama darajansa har duniya da lahira. Duk wani sahabi yana da wani laƙabi da Annabi ya gaya masa, wanda wannan laƙabin ɗaukaka ne a gare shi ga duk wanda ya ji wannan kalma. Ba wani sahabi da bai da wannan laƙabin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An baka taɓa jin Annabi ya ta faɗi mummunan abu ga wani sahabi ba, baka taɓa jin wannan. Amma ba wani sahabi da bai da wani kirari da Annabi ya ɗora masa shi, wanda wannan ya ishe shi duniyansa da lahiransa. Wannan shine mu'amala, shine wa innaka la'ala khuluqin azim. To wannan yabo ambatonsa, ambaton mummunan ambato, sawa'an zikira laf bil lafz, zikiran bil lafzi aw bil ramzi aw bil ishara. Malai ce wannan ambaton da zaka masa, shin da lafazin ka yi shi ko da rams. Ar-rams shine mai ma'ana kamar a ce, mai za fassara rams, Malam Abdullah? Irin akwai kamar nuni, irin nuni ko da hannu ko da baki ko da ido, shine ramzi. Abu ne wanda zunɗe, amma ba lams ba, arrams. In ka ce arrams, misali in aka zo aka yi rubuta abu, sai aka sa A, sai aka rubuta abu haka, B, sai aka rubuta abu. Waɗannan B, A, B, C ɗin, A, B, C ɗin sunansu rams, ko kuma a yi star star star, sunansu mai rumuz. Yadda za ka gane in ka ga A to an na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, shi ake kira rams. To akwai yanayin yadda za a ambaci mutum. Misali in kana so, misali mutum mai mata ɗaya, sai ka yi haka. Kana so wani ana magana, kai ai wani yana ƙoƙari a iyalansa, sai ka yi haka ka ce ai matansa ɗaya. Rams ne wannan kai. Misali ka nuna matan shi ɗaya ne, bai da adalci shi, misali irin wannan ka yi mai da rams, ka nuna ɗaya. Ko kuma sai ka rubuta abu guda ɗaya a bongo don a gane matan shi ɗaya misali, ko ɗansa ɗaya, ko wani abu nashi ɗaya. Don wannan da ramzi. Ko yana da ido ɗaya, sai ka yi haka misali don ka nuna yana da ido ɗaya, rams ne. To wannan su ake kira ar-rumuz. Na manta yadda ake kiransu da Turanci, kila zai fi fitowa fili wataƙila. Alama, yawwa, alama, alama, ko da alama yadda za a gane wani aibin ga mutum a alamanci, shine wannan abun. Yawwa, symbol, yawwa, mumtaz. Su ake haka ake kiransu rams. Duk waɗannan symbol ɗin da suke cikin waɗannan abubuwa, su ka sa abu ya nuna ɓacin rai ko farin ciki ko mene, ana kiransu rumuz da Larabci. To shine waɗannan symbol ɗin shine. To ko da irin su ka yi amfani da su domin ka nuna ma wani mutum mummuna. Misali akwai yadda za ka sa abu a nuna muganci ko a nuna lin sauƙi. To irin waɗannan rumuz ɗin shine ake magana a nan. Au bil ishara, ko da nuni. Nuni kuma ana nuni da hannu, ana nuni da idanu, ana nuni da baki, ana nuni da harshe, ana nuni da kai, ana nuni har da ƙafa ma, ko har da jiki. Duka ana iya nuni ka gane mutum yadda yake. To duka waɗannan in aka yi amfani da su sunansa mai giba, amma da sharɗi ya zama akan abin da muzantawa ne ga wannan mutumin, ba abin da zai zama zai ɗaga darajansa ba. In abin da zai ɗaga darajansa ne, ba matsala, domin ana so ka dinga ɗaga darajan mutum, ba ka dinga sauke masa daraja ba. Wannan in Allah yadda za mu tsaya a nan. To ina gani kuma wannan shine ƙarshen karatunmu na kafin Ramadan, daga nan sai bayan Ramadan insha Allahu. Daga nan za mu tashi bawa'ithul ghiba. Me yasa mutane, society suke zama giba ta zama ruwan dare?
Dalilan malam zai kawo mana a nan suna da muhimmanci mutum ya san su domin ya dinga kiyaye duk wani abu da abu kaza yana sa mutum ya zama mai giba, abu kaza haka, sai a kiyaye su sosai. Shine wanda darasin da za a tashi a nan gaba insha Allah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.